الشكر لله ثناء على الله، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ما هكينا منا سلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau muna 14 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446. Cikin yardar Allah mun haɗu a wannan masallaci na Millati Ibrahim domin ɗora daga inda muka tsaya a cikin tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma. Muna nan a cikin suratun Nisa, kuma yau za mu tashi kan aya ta 49 go? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Na'am. Je.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
To alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, baka gani ba shin waɗanda suke kururuta kansu suna nuna wata gadara, suna nuna wata isa, suna nuna su ne da isar ko mulkin. Allah ya ce ina waɗannan, wato magana ce ta su Yahudu, wanda su suna ganin su Allah ma ya zaɓa, komai nasa ne, komai isarsu ne, ku ba ku da isar da za ku yi mulki ko cancantar mutane na daban. Har nasara su ma suna da wannan. Kuna kallon Isra'ila ne ko? Kullum ganin kanta take ita isasshiya ce, ita ta daban ce, ko ba isa ya mata magana ba. Ita take ganin take da daula, ita ce mai kama wuri zauna. Amma gashi har yanzu al'ummar da suke ganin bai fi kawai minti ɗaya biyu sun tatse su ba, kun ga har yanzu kuma sun zame musu ƙadangaren bakin tulu. A karsa a kar tulu a bar su su ɓata ruwa, dole a yi haƙurin zama da su. Allah ya tsare Falasɗinawa. To waɗannan masu kururuta kansu suna nuna su isassu ne. Allah ya ce a balillahu yuzakki man yasha, ai Allah shine yake tsarkake wanda ya so. Kun ga cikin faɗin Allah yake cewa wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Duk gwadaban da ka taka da duk matsayin da kake kai, wallahi kar ka zauna kana tinkaho, ni na fiku, ni na daban ne, ni aka zaɓa, ni ne mai shi, ba wanda ya sauya sai kai. Kana fara wannan ka faɗi, domin waɗanda suka fi kan suna nan da yawa. A sanda kake ganin ba isa ba, to kuma Allah ya riga ya gama isarwa. Allah ya ce kada ku dinga kururuta kanku, kuna tsarkake kanku na daban ne. Allah shine mafi sani da mafi tsoronsa. Wanda zai yake tsoron Allah, Allah ya san shi. Domin me? Manzo Allah ya ce attaqwa ha huna, tsoron Allah yana nan. Da haka shi kuma Allah yana kallon zuciyar, yana kallon abin da take yi. To kun ga kenan maganar yanzu kai ne wane, kai ne dan wane, ku ne isassu, ku ne masu dama, to duk bata taso ba. Balillahu yuzakki man yasha, bada da ya Allah subhanahu wata'ala shine yake tsarkakewa, ya tsarkake wanda ya so. Wala yuzlamuna fatila, kuma ubangiji baya yin zalunci daidai da ina irin fatan nan ta ƙwallon dabino. To kamar wannan Allah baya zalunci wannan, shine fatila. Da wannan Allah ba zai kwaro wani ba. Ya tsarkaka, ya tsallake, ya wuce a ce ya yi zalunci.
Mu kanmu sai da ya sanya mana wannan ka'idar cewa to kada mu zamanto azzalumai a tsakaninmu. Kar ka cuce ni, kar na cuce ka, kar ka cuce su, kar su cuce ka, kar ku cuce su, kowa kar ya cuta, kowa ya zauna lafiya. In kuma ka yi saboda haka a karɓi haƙƙin wannan mutumin a bashi, saboda Allah baya son zalunci. A kwata da ƙarfi, hukuma ta yi aikin ta, ma'ana kenan, ba wai ku kama mutane ku murɗe ku jijjibge shi ba. A'a, irin wannan abin da ake ai ma ya ce mai ya ce, saboda haka shikenan sai abin nan ɗauko wuka sai sanduna ai ta jibgan mutum, alhali ma ba a ma san ma mai metar ba. Allah ya sauke. To Ubangiji baya zalunci daidai da wannan dan abin da ake ganin bai taka kara ya karya ba. Unzur, Allah ya ce to duba suka gani, kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhiba, ta ya suke share wa Allah ƙarya. Duk wani abin da suke faɗa ba su kaza ne, su kirkira suke. Eh, amma shi Allah shi yake tsarkake bawansa, ya yabe shi, ya komai, ya ɗaukaka shi, kuma ya datar da shi da duk abin da yake sai datar da shi na imani ko na wani aiki na ƙwarai. Sallah ce, zakka ce, ibada ce, ko kuma da'a ga Allah, tabbatuwa kan shari'ar Allah. To wannan duk na Allah ne, sai wanda Allah ya ga dama. Kun ga ita shari'ar nan ta waye? Ba ta Allah bace? Kuma yana shiryar da wanda ya so. Wanda kuma bai ga dama ba, akwai wanda ya sai shiryar da shi? Babu, sai Allah. Saboda haka babu wani wanda ya sai shiryar da shi idan ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To kun ga kenan me ya kamata? Mu zauna lafiya, mu nutsu, mu kwantar da hankalinmu, mu ba Allah akan tsarin yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son mu bi shi. Wannan shine abin da yake mana daidai. Da dubi yanda suke kirkira Allah din suke jingina masa ƙarya. Wa kafa bihi isman mubina, ya ishe su wannan ɗaukan azaba wanda yake mabayyane. Sabo na ƙarara, laifi na ƙarara, sun kwashe shi, sun narke shi. Saboda haka mu sani adalci irin na Allah, a ranar kiyama akwai sakamako na zunubin yadda kowa yi. To amma fa Allah ya cutar da wani da wancan ɗan ƙanƙanin abin, to Allah ba zai ba. Don haka duk abin da ka gani na alkiyama, to ka sani naka ne, ko mai kyau ko mara kyau, kai ne, naka ne, kai kai kayanka. Saboda haka ba kaga maka ba, liƙa maka ba, Allah ba ya kage, Allah ba ya liƙa mutum abin da bai aikata ba. To Allah ya kiyaye mu, kuma Allah ya shirya da mu baki da na.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, to shin ba ka gani ba ga waɗanda muka ba su wani rabo na daga littafi? Waɗancan da batun maganar attaura da aka ɗauka aka ba su, sufofin manzon Allah sun zo a ciki, shari'ar manzon Allah, saboda haka haska kana tana nan ga ta nan. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da an ba da labari, saboda haka sana. To amma sai suka nuna a'a, ba su da aminci da wannan, ko ba su yarda da wannan ba, sai suka koma suna ɓaɓɓoyewa, kar a gani, kar a gane, kar a fahimta. Alhali ga gaskiya tare da su, kuma su sun san gaskiyar, amma ba su yarda ba. To sai Allah ya ce to baka ganin waɗannan da muka ba wa wani rabo na daga littafi, abin da fa suke yi, yu'minuna bil jibti, su ba kawai su sallama su yi imani da gumaka, shi suka sani. Idan ka ji an ce aljubtu wa taghut ismun li kulli ma ubida min dunillah, duk wani abin da ake bautawa kuma da bayan Allah, wannan shine sunansa, shine aljubtu, gunki. At-taghut gunki ne, amma shedan shi kansa gunki ne, kuma mutane suna bauta shedan, sun yarda da shi, sun aminta da shi, suna wannan abin tare da shi. Saboda haka su bauta masa ko ya fusge su don ya haɗa su da wani a wajen bauta ɗin, duk wani yana daga cikin irin ayyukan da su waɗancan mutane suke yi. Akwai wani yana ta mana surutu nan bayan nan, da Allah, da Allah ko rasu za ku daga wajen. To bai dace ba, bai kuma kamata ba. Yu'minuna bi jibti wa tagut, suna yin imani da gumaka da kuma shaidanu. Wa yaquluna, suna cewa lil ladina kafaru, ga waɗanda suka yi kafirci, haula'i ahada min alladhina amanu sabila, wai waɗannan su ne mafiya shari'a Wai daga hanya wadda take ta imani, waɗannan su ne waɗanda har suka fi shirya, wai su ne suke na daban. Wato mushrikan Qurayshawa kenan, su ne waɗanda suke wannan magana. Ai dinukum khairun min dini Muhammadin. Kai, addinin ku fa shine mafi alheri daga addinin Annabi Muhammadu. Wa antum ahda tariqan, ai ku ne mafiya alherin shiriwa da samun hanya fi hayatikum addiniyya, na ainihin wato rayuwar ku ta addini, wal ijtima'iyya, da kuma gamayya na haɗuwa da taruwa. Ka ji zancen kawai. Akwai wani abu da ya wuce addinin Allah? Akwai wani addinin da ya wuce addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Shi kadai ne mal wanda yake kansa ya tsira, wanda ya bauɗe masa ya bijire masa yayi hasara, ya faɗi. Allah ya faɗi mal. Ran alkiyama sai ya tausaya wa kansa, sai ya yi nadama, sai ya dinga da ya sani, kuma a san da na sanin ba za su yi masa aiki ba. A yanzu ne lokacin da ake wa'azantarwa, ake tuna maka, ake faɗa ma, to ka runguma ka yadda. Allah baya so, baya so, to Allah na tuba, Allah na daina. Ashe ga inda gaskiya take, to gaba gaskiya. Kar ka yaudar kanka, kar ka ƙwari kanka, kuma kar ka ba da fuskar da wani zai yaudare ka. Duk wanda ya zo zai wayo ya sallama ko ya raba ka da imaninka, kai kuma ka yadda ka sallama masa, wallahi kar ka kuskura. Ka san kawai kai ma wayo ya san me naki kawai. Ai kai baka gane ba ne, kai baka fahimta ba ne, ka ce to in dai fahimta irin taka ce, to dan Allah je ka, ba zan fahimta ba. A cikin musulman ma gashi ne yanzu za a samu, amma mutum yana ɗauko wasu abubuwa yana kawo ƙiri-ƙiri, mutum sai ya fanɗare daga tafarki na Ubangiji. Bayan ya kauce kuma shi baya jin kunyar zai faɗa, kuma yana rarrasa ka, yana son ya janyo ka, wai kai ma ka bi hanyarsa.